Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da warhaka. Daga nan tashar Haske za mu gabatar muku takaitaccen labarun siyasa da na motsa jiki da kasuwanci da harkar tijara. Ku kasance da mu. A yau an yi wani zama tsakanin majalisar yallaɓai da majalisar ministoci da wannan taron na 'yan siyasa masu suna 'Yanci da Canji da ɗayan taron na 'yan siyasa masu suna a Jabhar Sauriya sun zauna domin su tattauna akan kawo ƙarshen wannan matsala da ta samu bayan ƙirƙiro wannan majalisa sabuwa mai suna Shuraka al-Intiqali. Faisal bin Farhan, minista na ƙasar Saudiya wanda yake kula da alaƙar ƙasar tare da ƙasashen waje, ya ziyarci ƙasar Sudan kuma ya zauna ya tattauna da Sarki Alburhan da sarkin ministoci Dr. Abdullah Hamdok. Sun tattauna akan ɗaure alaƙa tsakaninsu da Sudan, ko musamman ma tabbatar aminci a kogin Maliya. Wasu foris na sojoji masu suna Addama Sari sun yi ƙoƙarin kamo wata jama'a 'yan ta'adda wanda suka kai hari ofisan jakadancin na ƙasar Ukraine wanda yake nan ƙasar Sudan. Ƙasar Amerika ta goge sunan ƙasar Sudan daga jeren ƙasashe wanda ta zura musu ido dalilin takurawa addinai da suke yi. To, bayan mun gabatar muku takaitaccen labarun siyasa, za mu gabatar muku labarun kasuwanci da motsa jiki. Zai gabatar muku ita abokin aikina Khalid Abdulrahman.
Masu kallon mu, barka da warhaka. Zan gabatar muku labaran motsa jiki da labaran tijara da harakar kasuwanci. Hukumar Sudan ta yi tanadi mai tsanani akan zura ido a gudanar harkar tijarar zinari, kuma tare da kare ta zuwa tserarwa ƙasar waje. Wakilin ministirin sana'a da tijara Ismail Shamsuddin ya tabbatar dole a yi amfani da fatotin dabbobin da ake yankawa. Ministan kula da motsa jiki Wala Albushi ta tabbatar cewa za ta ci gaba da gyare-gyaren gidajen da ake gudanar motsa jiki a su. A nan muka yi sau ƙarshen labaranmu na yau daga nan tashar Haske Sudan TV. Sai an jima, a huta lafiya.